Game da yaƙin da ke shirin barkewa a Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin ƙasar Iran, Amurka har ma da Isra'ila, ana sa ran cewa a ranar wannan Juma'a dai mai zuwa ne za a zauna a tsakanin ƙasashen biyu domin tattauna yadda za a shawo ƙarshen wannan matsala. Wanda a ɓangaren ƙasar Amurka take da jerin buƙatu da take so ƙasar Iran ɗin ta tafi a kansu domin ta dakatar da shirye-shiryenta na kai mata farmaki. Idan kuwa ta bijire ma waɗannan buƙatu, to fa babu makawa sai wannan yaƙi ya faru a tsakanin ƙasashen guda uku.
Assalamu alaikum. Wato ta tabbata dai a ƙasar Amerika da ƙasar Iran za su haɗa ƙasar Turkiya a babban birnin Turkiya, Istanbul, a inda za su tattauna akan wannan batu na nukiliya, a inda wato tunda zanga-zangar na ya barke a ƙasar Iran, Amerika ta yi amfani da wannan dama ta zo ta girke kayayyakin yakinta a nan ɓangaren Iran, inda take fakewa da za ta wato shiga ne don ta taimaka ma 'yan zanga-zanga, amma wanda ke an san cewa ga abin da kawo ta dama wato faɗuwa ne ya zo da zama mata, ba wai akan wannan zanga-zanga ba ne ko abin nan. Akwai issue dama da Iran wanda ke issue ne akan nukiliya, wanda ke kowa ya sani, duk duniya an sani America ba ta san ƙasar Iran ta mallaki wannan nukiliya, wanda yake sai ce amfani da wannan zanga-zanga ɗin don ta zo ta shiga ma 'yan zanga-zanga don ta taimaka musu. Amma mun riga mun san a batu ne na nukiliya, wanda yake a karko manta kafa a yaƙin kwana 12 a an shafe, wato an kai zagaye na shida na tattaunawa, wanda an kusan cimma matsaya, a inda Isra'il ta afkawa ƙasar Iran, abin da ya daƙile wannan tattaunawa da ake kina wannan lokaci. To a yanzu wannan Amerika ta yi amfani da wannan dama ne, inda ta yi amfani da batu na zanga-zanga ta zo ta girke wannan kaya, a inda take cewa za ta afka ma ƙasar Iran, a inda wato ƙasashe suka shigo cikin lamarin. A wato yawanci ƙasashe na Gabas ta Tsakiya sun haɗa kai wajen wato a hana wannan yaƙi. Akwai sauran ƙasashe irin su China da kuma uwa uba irin ƙasar Rasha. Rasha ta taka rawa wajen wato wanzar da wannan magana da za a yi na sulhu tsakanin wannan ƙasashe. Kamar yadda muka gaya muku, ta bayan fage ita Rasha ta yi amfani da diplomasiyar bayan fage da sauransu. Wato yanzu dai abin da zai faru, dama can akwai zaɓi uku ne wa ƙasar Iran, a inda wato an yi kira ga Iran ta rage ƙarfin nukiliya, wato makamashin uranium ɗinta zuwa 20, wato zuwa percentage 20, a wanda yake dama shi makamashin nukiliya ɗinta ta bunƙasa shi zuwa percentage 60, wanda ke wannan percentage 60 ɗin shi yasa ake cewa duk wani ɗan ƙarami ɗan kaɗan za su ƙara kawai ya zama nuclear bomb, a inda aka ce ko ta rage ya dawo ƙasa da 20, ko kuma ya dawo 20, ko kuma ta kwashe wannan wato uranium da aka bunƙasa zuwa wata ƙasa, a inda aka ba da shawara ta kai ƙasar Rasha, inda ita Rasha ta ce eh, ta yi na'am da za ta karɓi wannan wato uranium da aka bunƙasa don ta ajiye, ko kuma a kai ƙasar wato Turkiya. To a ita a kwanan nan akwai Ali Shamkhani, wato makusancin shi Ayatollah Ali Khamenei, a inda wato makusanci ne babba mai bawa shi Ayatollah Khamenei shawara, ya fito a jiya inda ya ce wato dama su za su fi so su rage wato ƙarfin makamin nukiliya ɗin ko kuma ƙarfin makamin ko kuma makamashin uranium ɗin zuwa 20, amma fa kafin su yi haka sai sun tabbatar da me za su samu wajen America. Kuma dama su ma abin da suke so shine a ɗage masa wannan takunkumi, wanda ke dama ita an so a cimma wannan abu, a inda America ta yi alkawarin ɗage takunkumi in dai har Iran ta rage wato ƙarfin nukiliya ɗinta zuwa 20, a wanda ke dama an taɓa yin wannan yarjejeniya ɗin kuma aka rattaba hannu, a inda wato a Oktoban ta gabata wannan yarjejeniya ne ya ƙare, amma Donald Trump ya zo ya ɓata wannan yarjejeniya. Ai wannan yarjejeniya a 2015 wanda ake cewa JCPOA, yarjejeniyar JCPOA, wato Iran nuclear, a inda su a Russia, China, UK, Germany, America suka rattaba hannu na kada Iran ta sake ta yi wato bunƙasa ƙarfin uranium ɗinta ya wuce 20, a inda bayan shi Donald Trump ya janye daga wannan yarjejeniya, ya ta ci gaba da bunƙasa tun da ya janye, tun da ba laifinta ba ne ya janye. So ta ci gaba da bunƙasa har ta kai wato a kaso 60, wanda ke kaso 60 ɗin nan ya kai level ɗin da saura kaɗan kawai za a bunƙasa don ya kai wa ya zama abin nan nuclear bomb. To wannan abin da ya faru kenan, wanda yake shi akwai irin su Ali Larijani, mun ga lokacin da ya tafi ƙasar Rasha, inda suka tattauna da shi Donald Trump, abin da Putin akan wannan issue na Wato wanda ke kuma shi ya ba da shawarwarinsa, ya tura sako wa Khamenei cewa ga sako abin nan, shi idan aka cimma matsaya da Iran da America, shi zai iya riƙe masu wannan wato uranium din. To amma yanzu ita ta bakin Ali Shamkhani ya ce su ba za su kai ba, amma za su rage ƙarfin wato uranium din a inda za su rage shi zuwa 20. Dama tu ba ruwansu da wani zancen nuclear bomb. To dama abin da zai faru shine idan aka cimma wannan, ita kuma America za ta ɗage takunkumi, a inda ita Iran za ta dawo babu takunkumi a kanta, za ta iya sarrafa man fetur ɗinta, ta fitar da shi da komi da ma'amala da komi. Wato mutanen ƙasar Iran su dawo cikin hayyacinsu. Dama kusan wani takunkumi yake rukun takura musu, ake shiga wani hali har a yi zanga-zanga. To wannan lokaci ya yi dama a dama mun yi kira da in dai ba nuclear bomb din za ta yi ba, kawai a kai a cimma wani matsaya, kawai ita Iran ta fita cikin wannan takunkumi da ta shekara shekaru wanda ke ja mata wannan bala'i. To ba to an zo gurin da dama mun abin da ya faru shine ita da gangan ita American ta zo ta girke wannan yaƙin, ba akan sau da yan zanga-zanga ba ne, wanda yake za ta ce to kafin ta janye sai an yi kaza. To gashi an zo gurin a inda ita ma Iran ta dago, kuma bisa shawarwari daga su ƙasar Rasha da China da sauransu, to Iran ta yadda. Shi yasa nake ga muku wani zancen wani atisayi da zaka san, wato idan baka fahimci siyasar duniya ba, deep analysis na siyasar duniya, zaka so wani atisayi da Iran da America da duk ba wani abin da zai yi. Wannan wani atisayi ne ko ina za a yi wani atisayi din, kuma ba ya nuna cewa wai za a yi yaƙi bane tsakanin Iran, Rasha da America saboda wani atisayin da za a yi Strait of Hormuz. Na ji mutane suna ta magana, ba bai da alaka da wannan. Za su yi atisayen su, amma wannan jiragen hanyar suna wannan kayakin suna nan a gurin. Wannan ba shi yasa ita ke cewa to in za su yi atisayen su, su yi hankali kan su taɓo wannan. Ba wani America ba za ta taɓa kama Rasha ba, Rasha ba ta taɓa kama. So nawa za a gaya mutane ne? Duk wani abu za ka ga kawai shi yasa ita Rasha ita ta matsa ma Iran din, ta nuna ma Iran ta karɓi wannan deal ɗin kawai a wuce wurin, kada a ci gaba da mutane kamata su fahimci abubuwa da suke faruwa a ta maganganu kala kala. So wani abu da ya faru kenan wanda yake yanzu a haka aka tsaya. A ranar wato Juma'an nan za a haɗu a ƙasar Turkiya a yadda za a tattauna. To a shi dama wato wannan abu dama an taɓa cimma irin wannan yarjejeniya. Ga wanda suke cewa ai ba zai yiwu ba, to ai ya taɓa yiwuwa a 2015, har aka shafa wajen shekara nawa, har Barack Obama ya ɗage masu takunkumi, har ya ba su kuɗin su wajen $80 billion, wanda shi Donald Trump ya zo ya ce shi bai yarda da wannan wato decision da shi Barack Obama ya ɗauka ba, ya janye wannan yarjejeniyar, ya kakaba masu takunkumi. Ai an taɓa yi da, ai sun yadda sun dawo da shi ƙasa da 20 ma. So bayan shi Donald Trump ya janye ne sai suka koma ci gaba da bukatun da ya janye, ba laifinsu ba ne. To wannan abu da ke faruwa kenan. Kar ku manta, a ita Iran ta dama ta sha faɗin cewa ai ita ba so take ta abin nan ba, to da sauransu. Abin da yasa ta yi weaponize, ta bunƙasa shi zuwa 60, kawai ba wai dan abin nan bane, kawai dan dai ya zama shi ma wani deterrence ne. To amma yanzu in dai Amurka za ta janye wani takunkumi din, to su ma za su janye zuwa su mai da shi zuwa 20, wanda ke dama ita abin da Amurka ta ce kenan, abin da karka cewa su mai da shi zuwa 20, wanda za a sa ƙungiyar makamashi na duniya su riƙa monitoring kamar yadda suka wannan monitoring na da. Ai ƙungiyar makamashi suna ta monitoring Iran nan, shi yasa aka zama lafiya. Za su je su sa na'urorinsu ne a dukkan inda Iran take bunƙasa uranium ɗinta, su sa na'urorinsu su riƙa kallo daga can ofishinsu ko me yake faruwa. To lokacin da Iran, America ta janye daga wannan, shine Iran ta ciccire waɗannan na'urorin, tunda babu wannan yarjejeniyan kuma. To yanzu abin da za a yi kenan inda za ta gane. To a wannan abin da ke faruwa kenan, wanda yake ya kamata a ce an cimma matsaya, saboda wato ta mutanen Iran ake inda za su dawo cikin hayyacinsu, su daina shiga cikin wannan kunci na takunkumi da sauransu. Wanda yake kuma akwai ƙasashe da yawa wanda ke ba nuclear suke ba, amma kuma ba wani abu da sauransu. Germany ba ta da nuclear, tana Italy ba ta da nuclear, sauran ƙasashe duk ba su da nuclear. Kawai wani abu ne kamar deterrence. Ko ba wai shi nuclear in ka ce za ka amfani da shi ka raba ma wata ƙasa, to ai an jawo ma duk duniya ma wa kenan. Wani deterrence ne, wato wani kariya ne da sauransu. To wannan ba sai a koma a karkata wani abu inda za a fitar da Iraniya cikin wannan kunci da suke ciki da sauransu. Wani abin da muka riƙa cewa da ke mutane ba sa fahimtar abin da ake nufi da sauransu. Wannan manyan ƙasashe, in Rasha za ta iya bankarawa Iran ta samu nukiliya, amma ba za ta yi ba. Ai abin da muke so mutane su gani, China za ta yi ba, amma ba za su yi ba. Zama suna son North Korea su develop ta, har da China a ciki.
Lokacin da Pakistan ta samu nukiliya, Rasha bata zo ba. Go and find out. Rasha ta matsa ma America a tilasta ma Pakistan ta ruguza nukiliya ɗinta, America ta ƙi. Wannan find out, za ku yi mamaki da wannan maganar da ne. Lokacin George Bush, Putin ya yi ta matsawa a matsawa Pakistan ta ruguza nukiliya ɗinta. Go and find out, ku bincike mai tsanani, za ku ga wannan magana. Haka China ta so ta ruguza nuclear North Korea. Ku bincike mai tsanani, za ku ga wannan maganar China. Daga baya ne da ku fahimci superpowers and people don't understand the superpowers.
Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.